Wato wurin kwanan ɗalibai. Waɗannan ɗalibai tun daga 'yan aji huɗu na firamare har zuwa 'yan aji shida, wato 'yan aji uku na babbar sakandare kenan. To haka muka tsara insha Allah. Sannan ba mu yadda da tsari a cikin tabbatar da wannan manufar a ce a karantar da kai tsurar karatu baka iya sana'a ba. Wannan zai iya ja maka matsala, don wannan zai ja dole ka je ka ce za ka yi aikin gwamnati a wani wuri wanda zai zama karantarwar da aka yi maka sai ta zama ba a cimma manufar da ta sa aka yi wahala a kanka ba. Wanda inda ba a da wata manufa ta musamman a kanka, da sai a barka ka je kai karatu a kowace irin makaranta don ka fito kawai kai aikin gwamnati. Amma tun da aka karantar da kai a Darul Hadith, ka zama kai product ne na Darul Hadith, to ana son kai aiki ne don tabbatar da manufar Darul Hadith. To lallai ne ya zama kana da sana'a. To sai Darul Hadisi kuma tana da wani fili a nan baya kaɗan, a nan Muciya. Shi kuma wannan fili mun tsara makaranta haɗaɗɗiya a wannan wuri, wadda ainihin za a gina Darul Hadisi Salafiya Technical. Waccan Darul Hadisi Salafiya ta gaskiya ita academic ce, wannan kuma technical, wato abin da za a karanta shine ɗinkin keke da saƙa da kuma aiki na kwamfuta. A can a Darul Hadis Technical za a karantar da abin da ya shafi ilimi ne na kwamfuta da information and communications technology, fasahar zamani. Amma nan da aka kira ta Darul Hadis Technical, za a karantar da ɗinkin keke da saƙa da kuma abin da ya shafi engineering na kwamfuta, wato gyara da maintenance na kwamfuta. Haka muka tsara a nan. Ita nan technical ce, a nan Muciya reshen ta yake. To wannan technical ɗin ba wai fa wasu ɗalibai ne za a ɗibo ba, a ɗaliban da ke can su ne za a rinka ɗibo su, ana zuwa ana horar da su game da sana'a. Domin tsarin da Darul Hadisi ta yi shine, a can tsarin na academic ɗin za a karantar da yaro ne karatun boko da na Arabiya daidai wa daida. Boko ba zai rinjaye Arabiya ba, Arabiya ba za ta rinjaye boko ba. Don haka in ka kawo ɗanka aka ɗauke shi a Darul Hadis, to shikenan ka huta, ba magana ka sa shi islamiyya, Darul Hadisi za ta yi mai islamiyya. Ba maganar boko, Darul Hadisi za ta yi mai boko. Ba magana a tura shi wani wuri koyon sana'a, duk a Darul Hadisi zai iya. Don haka zai zama yana gama sakandare shi ɗan boko ne, shi ɗan Arabiya ne, kuma zai zama yana da wata sana'ar yi. To kaga idan Allah ya taimaki Darul Hadisi a lokacin ta kafa kuma wani babban reshe da zai zama jami'a ko makamantan haka, wannan yaron sai ya shiga ya fita. To in ya fita, to ya fito a tsantsar wanda Darul Hadisi ta tarbiyantar da shi don ya tabbatar da manufar Darul Hadis. To a nan babu inda za a kai shi a kunna mai air condition a ya dawo kuma ya canza manufar shi. Babu inda za a je a bashi wata kwangila ko a ɗura mishi wani juice ya sha ya dawo kuma shikenan ya rikice, ya dawo yana faɗa da manufar. Don me? An koya mai karatu, an shayar da shi tarbiyya akan manufar, kuma yana da sana'a. To wannan kaɗai zai yiwu ne idan iyayen nan da ake tare da su suka ba da cikakken goyon baya ta hanyar Darul Hadisi dai ba kyauta za ta karantar maka da ɗanka ba, ba kyauta za a yi ba, don kada kowa ya ɗauka kyauta ne. Don kai da jin waɗannan irin kuɗin da za a kashe a makaɗa wannan ginin, to ka daina tunanin cewa sadaka ce za a yi, don mu ma ba sadaka za mu karɓa ba. Don haka muke cewa wanda duk zai taimaki Darul Hadisi kawai ya taimake ta saboda Allah. Amma Darul Hadisi bata ce kowa ya kawo taimako ba. Duk wanda ya je ya ce Darul Hadisi tana son a taimaka mata, ƙarya ya yi. Kuma kada wani da zai zo ya ce shine babban mutum zai taimaka, don haka yana gayyatar mutanen Darul Hadisi su zo a zauna a gidan shi ko a ofishin shi. Darul Hadisi ba ta da buƙatar shi. Kada wani ya ce yana so ya taimaka, a je a rubuto. Darul Hadisi bata ce ka taimaka ba, amma in ka ce za ka taimaka, aikin Allah ne, ba za a hana ka ba. Amma ba wani condition, kawai ka kawo ka bayar. Mu amintattu ne kuma mutanen kirki ne, ba za mu ci amanar ka ba. A ƙarƙashin wannan, wanda duk zai taimaka a cikin wannan aikin da ake yi, kar ya taɓa tunanin akwai wani sharaɗi da zai kawo. Kawai ya zo ya kawo kuɗi ya ce ga taimakon shi ga Darul Hadith.
Ko kuma fili kaza ya bayar ga Darul Hadith. Amma a je a zauna da shi a ofishi kaza, a rubuta takarda kaza, ko kuma a rubuto a ce ana neman taimako, a zo da wane da wane, Darul Hadisi ta fi ƙarfin wannan. Saboda haka muna ƙara jaddada wannan ne saboda kada wani ɗan damfara ya je ce ai su Albani suna nan suna da wani katon project mai suna Darul Hadisi Salafiya, sun ce za su yi kaza, sun ce za su yi kaza, ranka ya daɗe ka ba da taimako. Sai ce to zai bayar amma a rubuto. Sai a zo a ce mana to wane zai ba da taimako, gwamna ne ko minista ko shugaban ƙasa, ya kamata a rubuta. Sai mu ce oho, mu ba mu ce muna son taimakon shi ba, ai balle ya ce sai an rubuta. In dai da gaske yake yi, aikin Allah muke, zo ya kawo taimako kawai ya tafiya shi, amma ba wani sharaɗi ko kaɗan. Ina fatar mun gane. Domin me? Za mu haɗu ne mu gina musulunci, mu rayu a ƙarƙashin shi, ba gidanmu za mu gina ba. Duk wanda zai gina gidan shi je gina gidan shi kadai, amma duk wanda zai gina musulunci to zai gina musulunci. Eh, to don me zaka wulaƙanta shi akan gina musulunci? Kai ba musulmi ba ne? Sai ya zo yi maka fadanci, sai ya rubuto, sai ya roƙe ka? Kar ka yi, in ba kai ba za ka ga an yi. Yo ba gashi ba, Allah ya nuna iyawar shi. An yi, an yi a sayar da fili a nan ƙauye an ki, kuma an tafi bariki an samu fili an siya. Wannan ba iyawar Allah ba ce? Iyawar Allah ce. Saboda haka ku sani da cewa aikin musulunci zai yi walau karihal mushrikuna. Iyakarta kenan kawai. Wannan kenan. Ma'aikata, Darul Hadisi ba ta buƙatar aikin kowa a duniya sai ƙyanƙyasarta. Don haka ɗan Darul Hadisi kaɗai za a ɗauka ya karanta a Darul Hadisi. Ɗan Darul Hadisi kaɗai za a ɗauka ya zama mai gadi ko mai shara. Hatta shara ko gadi in ba ɗan Darul Hadisi ba, ba a buƙata. Don haka duk wani mai bid'a ko mai shirka ko ɗan ƙungiya ko ɗan mazhaba, to Allah kada gawas da shi da hanyar Darul Hadisi, kada ma ya bi hanyar. Saboda haka ku gane jama'a, babu wanda yake da rabo a Darul Hadisi sai wanda yake da manufa irin ta Darul Hadis. Kuma Darul Hadisi ba tawa ba ce, Darul Hadisi ta ɗaliban Darul Hadisi ne, ni ma kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Darul Hadisi ne. Inna ma kawai na yi karatu a ƙarƙashin Darul Hadisi, kuma ina karatu a ƙarƙashin Darul Hadis, kuma ina karantarwa a Darul Hadisi, kuma ina shugabantar makarantar Darul Hadis. Wanda duk yake son ya karanta a Darul Hadis ya zauna ya karatu a Darul Hadis. Wata ran zai iya zama shugaba a cikinta, wata ran zai iya zama malami a cikinta. Amma Darul Hadisi ba ta buƙatar a ce ana buƙatar wani da zai karantar da nahau da sarf, sai a ce a je a ɗauko wani daga ABU. Darul Hadisi ba ta buƙatar shi. Darul Hadisi tana da wanda zai karantar da Arabiya daga cikin 'ya'yanta. Don haka in ba ku manta ba muka ce samar da waɗanda za su yi aikin tabbatar da wannan manufar, shi yasa muka daɗe muna ta karatu. Mutane suna cewa me za a yi da karatun nan ne, me za a yi da karatun nan ne? Ga wani ya taso daga baya ya yi karatu, wani ya ɗan je nan ya yi HND ɗin shi, ya yi diploma shi a nan poly, ya zo yana aiki, ya je nan ya buga local government, ya je nan ya buga finance, ya yi gida, ya yi kaza. Tunda mutane iyayen namu 'yan cirani ne, sai suka ce to kaga karatu kenan mai albarka. Eh, kwanan nan wani ya yi karatu, gashi ya yi gida, gashi ya yi mota, gashi ya yi su wani. An daɗe ana ta karatun, ana ta karatun, har yanzu ba mu san me za a yi da karatun ba. A'a, tabbatar da wannan manufa ita ce aka sha doguwar tafiya ana tayowa. Shi yasa ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar to ya lazimta mana yar diploma ko ɗan fuffuken digiri ko ɗan masters ko ɗan PhD ba da shi za a je a nemi tuwo ba. Muna da hanyoyin da za mu nemi tuwo. To wannan kuma ya sa me aikin namu ba za a gan shi cikin gaggawa ba, tunda mun ce ba za mu yi maula ba. Eh, sannan kuma ba za mu zama yaran kowa ba, don muka zama yaran wani to ƙarshe za mu tashi daga tabbatar da manufanmu zuwa tabbatar da manufar wannan mai gidan namu. To mu kuma mai gidanmu ƙwaya ɗaya ne duniya da lahira, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da wani sai shi, wahdahu la sharika lahu minas sadati. Duk daga cikin masu gida da iyayen gida, to manzon Allah ne kawai mai gidanmu. Sauran mu ba yaransu ba ne, manzon Allah ne mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. To ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ta wannan mai gidan namu, to ita ta sa muka tsara waɗannan matakan. Don haka duk wanda yake makarantar Darul Hadith to ya dage da karatu.
Kuma ya san cewa to tafiyar ba ta yau ya zo makaranta ba ce gobe ya ƙi zuwa. Don haka da mun ga za ka yi wasa sai mu cire sunanka, don kai baka da manufa. Da mun ga cewa biɗa ce manufarka sai mu ce to ja baya, baka da manufa. Wato ana tafiya ce ta manufa. Na haka ku gane Darul Hadisi ba wai ta zo ne ta karantar da mutane Larabci irin yadda haya Islamic da kaza da jami'o'i da kaza da kaza suke karantarwa don ka je ka fita ka samu abinci ba. Darul Hadisi kaɗai tana son ta karantar da ilimi ne da tarbiyya da tunani wanda za a kare waɗannan manufofin waɗanda su ne manufofin da ita da'awarmu ta Ƙur'ani da Sunna ta haɗu a kai. Jama'ar Musulmi, muna fatan an fahimci wannan da kyau. To idan an fahimci wannan da kyau, tun da taro ne muka ce, sai kuma mu ainihin buɗe kuma mu ba da dama ta ainihin karantarwa, ai wato ta ainihin tambayoyi. Kafin wannan, Darul Hadisi tana da wata lambar waya, wadda wannan lambar wayar ita ce 069 334812. Wannan lambar ta samu matsala, don haka Darul Hadisi tana da wata sabuwar lamba a yanzu wadda za sauƙi gata: 069 3 sai 7 guda biyar. 069 3 sai 7 guda biyar. Wannan lambar za ta ainihin fara aiki ba da daɗewa ba insha Allahu ta'ala. Wannan ta Darul Hadith ce, a saurara jama'a. 069 3 sai 7 guda biyar. Na 069 3 sai 7 guda biyar. Wannan kenan. Sai mata. Mata a cikin tafiyanmu ta da'awarmu suna da muhimmanci, amma a gane da cewa mata da suke da manufa, ba mata 'yan biki da shagali ba, ba mata 'yan sauraren waƙoƙin tsinannun 'ya'yan Kanawa ba, da mata 'yan kallon drama. To waɗannan irin matan tafiyar mu ba za ta haɗu da tasu ba. Duk wata mata wadda za ta gogi cikin wannan da'awar ya zama addini ne ya dame ta, in ba haka ba tafiyar ba za ta yi ba, za ta sha wahala ko da za ta wahalar da mu. Don haka shawarar da muke bayarwa, mata da suke so su shiga makarantar Darul Hadith su sani da cewa ba wai za a shiga makarantar Darul Hadisi ne a mai da Darul Hadisi wurin zuba adashi ko wurin zuwa gulma ba ko kuma makamantan haka. A'a, wadda za ka ga mace ta shekara 20 tana makarantar Islamiyya, amma gobe kuma sai ka ganta da gyale za ta je kamo amarya. To irin wannan la'ananniyar 'yar bidi'a, 'yar al'ada, kasganya, to Darul Hadisi ba ta buƙatar ta zo, ta kauce ta ba mu guri. Darul Hadisi ba za ta iya aiki da waɗannan ba. Da haka duk wadda za ta shiga Darul Hadisi ya zama manufarta ita ce addini za ta yi. Samari da 'yan mata, duk wanda zai shiga Darul Hadith to ya tabbatar da cewa zai shiga Darul Hadisi ne domin ƙoƙarin tabbatar da ilimi da addini. Kuma ku sani da cewa babban abin da muke ba da muhimmanci a cikin Darul Hadisi shine ilimi wadatacce kuma ingantacce. Kuma ba mu yarda da kasala a Darul Hadisi ba, babu kasala. Don haka duk wanda zai shiga ya san cewa to aiki ne ja na karatu da bincike da kuma shiga harkokin yau da kullum a cikin ilimi da rayuwa. Ba don komai ba, saboda wasu suna da fahimta wadda ta saba wa irin tafiyar da manufar da'awanmu take. Shine a zo ana yin musulunci amma ba ruwanmu da harkokin yau da gobe. To mu kam muna da baki tsindin a cikin harkokin yau da gobe na siyasa da tattali da zamantakewa, amma kuma ba mu yadda wannan ta buɗe ƙofa wani ɗan siyasa ko wani ɗan duniya ya tunanin wai zai iya mai da mu yaran shi ba. Wanda wannan ya sa ana cewa muna da girman kai, mun ce kowa bai isa ba. Gaskiya ne, kowa bai isa ba, don mu ma ba mu isa ba. Abin da muka ce kawai wanda ya isa shine Allah. Da mu da kowa mu zama bayan Allah, kowa ba isasshe ba ne.
Allah ne isasshe. Shikenan kawai. Amma ƙoƙarin a ce a mai da mu yaran wane, ko a mai da mu bayin wane, ko wane ɗan siyasa ya zo ya ce yana son mu goyi bayan shi, in muka ga bai dace ba sai mu ce baka dace ba ai, saboda ai kai tsohon macuci ne, kaya aikin local government kaza kayi cuta, kaya aiki kaza kayi cuta, ina Darul Hadisi za ta goyi bayan ka? Goyon bayan ka rusa manufan mu ce. To shikenan, wannan sai ga cewa to wai tunda mun ki mu zama yaran shi mu mai aiki, to bari ya dawo ya faɗa da mu. Wallahi mun shirya. Duk ɗan siyasan da ya shirya zai faɗa da mu salafiya, wallahi mun shirya. Kamar 'yan siyasan nan da muka ce kada a zaɓe su saboda ba su cancanta ba, musulunci bai yarda a zaɓi irinsu ba, wai suka shirya za su yi faɗa da mu, muka ce mun shirya, a shirye muke. Iyakacin su su je su faɗa a 'yan sanda, su faɗa a SS, su faɗa wa kaza, su faɗa wa kaza, iyakacin su kenan. Yau ashe su ba su shirya ba ma. Mu da kanmu za mu mubasharanci faɗa, da kanmu za mu mubasharanta, mun shirya. To idan wani ɗan siyasa yana ganin cewa tunda sun ce za su shiga harkar yau da gobe, to mu je wurin su mu yi amfani da su su zama su ne kakakinmu, to sai ka shirya in kai adili ne, in kai mutumin kirki ne. Amma irin wancan la'anannen Safana, shahidin zalunci, wallahi tallahi ba ma goyon bayan irin waɗannan, sai dai la'anta. Sam, shahidin zalunci wanda garin zalunci ya daga hannu zai kare zalunci, ya shahada ta zalunci. To sam, duk wanda ya san cewa azzalumi ne shi, to ba ma tare da shi. Saboda haka jama'a, kowa ya ji wannan. Kamar yadda na ce, mun buɗe ƙofar tambaya, wanda da yake da tambaya, insha Allahu ta'ala, a rubuce ko da fatan baki, sai gabatar da ita don amsa mishi. Taro dai ya yi taro, insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da alheri. Na'am. Ƙofa a buɗe take, a rubuce ko da fatan baki. Na'am, ya fito ya yi. A wannan ba tambayar taro ba, tambayar taro aka ce. Wannan tambaya ce ta. Na wa alaikum salam. Na'am. A primary dai, primary, daga primary 4 aka ce har zuwa NSS 1. Kwarai da gaske. Dukansu duk an shirya musu. Darul Hadisi tana da accommodation. Jama'a, Darul Hadisi fa ba talaka bace. Darul Hadisi ba talaka bace, gaskiya, saboda Allah. Allah da kanshi yana cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu fa wal ghani. Saboda haka Darul Hadisi ta kafu ne dan tewa Allah aiki, ba talaka bace jama'a. Dan haka ta ce ba ta da kokon bara a wurin kowa, amma wani ya ga dama zai taimaka. Eh, ka ga dama za ka kai sadaka Ka'aba, ba a hana ka ne? Amma ɗakin waye? Ɗakin Allah ne. Amma ka taɓa jin ana cewa musulmin duniya ku taimaka Ka'aba? Saboda haka Darul Hadisi har abada ba za ta ce ku taimaka mata ba, amma ka taimaka shi kenan. Kayan aiki ne, fili ne, gida ne. Shi yasa na ce Darul Hadisi din ba mallaka kowa ba ce, ni ma ba tawa ba ce. Duk kayana da na ce na mallaka wa Darul Hadisi ba nawa ba ne, ni ma sun zama na makarantar. Ni ma kaina yaron Darul Hadisi din ne, ni ma dan makarantar ne, ni ma da kaina. Ma'ana ni ma aiki nake domin tabbatar da wannan manufar. Na'am. Saboda haka boarding maza da mata za su yi boarding tun daga yan primary 4 maza da yan primary 4 mata. Duk muna da provision da za su yi boarding har su kai JSS 1, JSS 2, JSS 3, SS1 da SS2 da SS3, har zuwa lokacin nan an shirya musu boarding za su yi. Saboda me? Saboda Darul Hadisi ta kimsa musu aƙida da manufa da fiƙihu da tunani irin nata. Ya zama kawai za su taso ne don su tunanin in sun taso za su yi aiki din ma ita wannan da'awa din. Na'am. Sai wa kuma?
Wannan lambar haka take ko akwai wani code da za su?
Iyakarta kenan, 069 377 777. Na'am. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Abin ya shafi maza ne kaɗai ko da mata?
Darul Hadisi tana ɗaukar maza da mata ne. Yanzu ana ɗauka, wato kamar yadda na ce, za a yi haƙuri da mu, ayyukan za a gansa a hankali a hankali ake yi. Yanzu misali, nan gaba gare ni fom ɗin waɗanda za a ɗauka bana ne, ga su guda 100 cif, su ne ɗaliban da za a ɗauka bana, maza da mata. Kuma wannan karatun nasu zai zama tsakanin sallar azahar ne da sallar la'asar. Ina fata an gane, domin akwai waɗanda kuma za su shiga aji biyu ba da jima wannan ba, su kuma karatunsu yana kasancewa tsakanin sallar la'asar zuwa ƙarfe 6. To akwai kuma 'yan aji ɗaya da za a ɗauka. To fom ɗin ne a hannuna yanzu nan. Wanda duk yake so, kawai abin da zai taho da hoto ƙwaya ɗaya da ainihin wato kuɗin makaranta da kuɗin registration ₦1,500. 1,500 shine kuɗin registration da form. ₦1,000 kuma kuɗin makaranta na shekara, ba za ka sake biya ba sai kuma baɗi. Ina fatar mun gane. Wannan ainihin registration ɗin in aka yi maka, to shikenan, sai a baka lamba a saka ka aji kaza. Karatun kuma ana yin shi ne Asabar da Lahadi kadai. Ina fatar mun gane. Saboda haka ɗan Asabar zai zaɓi Asabar, ɗan Lahadi a jikin fom ɗinka za ka rubuta. Ka rubuta sunanka, adireshinka, shekarar haihuwarka, ƙaramar hukumarka, jiharka, ƙasarka da lokacin shigar makaranta. Sannan ka sa hannu, ka sa lambar wayarka, sannan kuma sai ka zo sai ka ainihin rubuta cewa Asabar ko kuma ka rubuta Lahadi. Shikenan, aka tashi sai ka ga an fitar da ainihin suna, sai ga sunanka ya fita ranar Asabar cewa to za ku fara karatu rana kaza. Wannan kenan. Akwai tsari wanda shi wannan tsarin Darul Hadith din tana da database system. Wannan database system shine za a je a shigar da waɗannan bayanai, wato wata matattara ta tattara bayanai. Idan akwai wata sanarwa da Darul Hadisi take so ta yi, madadin ai ta haya gaga sanarwa, kawai sai dai kowa ya ga sanarwar a handset ɗin shi ta bayyana a matsayin text. Shi yasa ake so kowa ya sa lambar wayan shi. Idan yau ba za a yi karatu ba sai ƙarfe kaza za a fara, ko kuma gobe ko mako mai zuwa ba za a yi karatu ba, sai kawai ka ga sanarwa a text ɗinka. Misali, irin wannan system ɗin gashi nan bankin Guaranty Trust suna da shi. Idan kana da account da Guaranty Trust, idan kuɗi suka shiga account ɗinka, ko ina kake, sai ka ga kawai handset ɗinka ya nuna maka naira dubu kaza ta shiga account ɗinka daga wurin wane daga gari kaza. Da zaran ka cire kuma sai ka ji sun ce an cire kaza, yanzu saura kaza kake da shi. To irin wannan ne tsarin da ainihin muka ɗauka za a yi. Don haka ake neman sai in baka da lambar waya. Idan kuma kana da lambar wayan sai ta faɗi ko ka canza, sai kai marmaza sai ka gaya mana, sai a soke wannan, sai a sa wadda kake da ita, saboda kada ya zama sako baya isa zuwa gare ka. Wannan shine insha Allahu ta'ala. To yawa, amma dai kamar yadda na ce, waɗannan forms kaɗai za a siyar da su ne a daidai lokutan da ake karatuttuka. Din da yanzu kamar misali mun ce ranar Litinin za mu dawo da karatun Umdatul Ahkamil Kubra, to kawai ranar Litinin din sai ka zo da hotonka da kuɗi, nan take a baka amanna, ka cika kawai ka bayar. Ina fatar mun gane. Haka kuma in a aji ɗaya ne ko kana da wani ɗan uwa, sai ka bashi kuɗin, sai zo ya maka rijista, ya zama dai da hotonka da kuɗin zai zo kawai, ya zo kuma da bayanan. Na'am, na'am.
Kenan yana nuna cewa karatun, wato idan mutum tsakanin Asabar ko Lahadi ba duk kwana biyu ne ake yi.
A'a.
Sai wanda
Ai wato hikimar da aka yi shine ba a son a takura mutane a wajen karatun, kamar yadda hadisin Ibnu Mas'udin yake cewa ya nemi mutane wa'azi din rana Alhamis, sai wani ya ji daɗi ya ce to ai da a rinka yi kullum. Sai Ibnu Mas'udin ya ce a mu ne muku ne kamar yadda manzon Allah yake yi. Yawa, a yi karatun shikenan, in Asabar ka zaɓa Asabar, in Lahadi ka zaɓa Lahadi. To amma kaga daga cikin hikimar Allah akwai karatuttukan da ake tsakanin magariba da isha, waɗanda waɗannan karatuttukan dama na 'yan Darul Hadisi ne, amma albarkacin kaza ne kadangare yakan sha ruwan kasko. Manufar dama su ne 'yan Darul Hadisi, su ake karantarwa, su ake wa tafsiri, su ake wa aƙida. To amma tun da a lasifika ake a masallaci a buɗe, to kowa zai iya zuwa ya zauna. To shi kenan sai zama waɗannan karatuttukan da ake kuma su kuma ana ƙara gina ka ta wani wurin, amma kuma dai academic karatu wanda za a yi maka jarabawa da kaza kaza, to shine na Asabar ɗin in Asabar ka zaɓa, Lahadi in Lahadi ka zaɓa. Yadda ake ɗaukan mata haka ake ɗaukan maza. Kuma yanzu duk waɗannan ayyuka muna yin su ne a masallatai a matsayin aro. Lokaci zai zo wanda in muka kammala ginin Darul Hadisi sai mu ce to komai namu ya koma wurin, library ya koma wurin, abin da ya shafi makaranta ta koma wurin, Komi dai sai a ce ya koma wurin, har ofis ɗin can nawa gaba ɗaya zai koma wurin gaba ɗaya. In ya so, duk inda ka ga na kama ofis, to wannan kuma na kama ne a matsayin Muhammad Awal Adam, bai da alaka da ko kaɗan da Darul Hadis. Wannan kuma ofis ɗaya ne ni a matsayin mutum kawai, ba wanda ke da alaka da Darul Hadis ba. Amma duk abin da ya shafi Darul Hadis, to zai tattara ya koma wannan wurin in aka kammala. Wannan shine tsarin namu insha Allah. Na'am.
Malam, na san wancan lokacin an yi tsarin cewa 'yan aji ɗaya da 'yan aji biyu a lokaci guda.
Na'am. Na'am.
Wannan ma karan haka ne ko wannan karan 'yan aji?
A yan aji ɗaya ne kawai. Ai abin da ya sa wancan lokacin aka ce yan aji ɗaya da yan aji biyu, saboda lokacin an dawo reformation ne, wato an dawo mayar da makarantar ne. Saboda haka ina tsofaffin ɗalibai da kuma sababbi. To amma yanzu kowa riga ya tabbata, don haka yanzu yan aji biyu za su shiga aji uku. Shi yasa yanzu ake ta ƙoƙarin a rounding musu syllabus ɗinsu kafin nan da watan Zulqa'ada. Ina fata an gane, Zulqa'ada, Zulhijja. Yan aji biyu, yan aji ɗaya kuma ake ƙoƙarin su ma a kammala musu nasu syllabus ɗin. To shikenan, yan aji ɗaya da za su shigo su kuma sai su shigo su ne yan aji ɗaya. Don haka yanzu aikin shiryawa kowaɗanne syllabus ɗinsu ake yi. In littattafai ne, haƙiƙa hatta littattafan da yan aji biyu za su abin nan ma, har ainihin mun yi odar su, sun riga sun ainihin to insha Allahu ta'ala, kawai da zarar lokaci yayi sai a rarraba musu littattafan, sai a ce to shikenan, yanzu ga littattafan yan aji biyu, yan aji ɗaya kuma. To haka za a yi ta turawa, haka za a yi ta turawa. To kuma kamar yadda muka ce, a shekara za a rinka yin jarabawa ta ainihin shekara, wadda jarabawar tun da makarantar a matsayin institute take, wato institute kuma a tsarinta shine ainihin duk shekara ya kamata a rinka baka certification cewa ka gama shekarar karatu ta ɗaya, yadda daga nan in ka yi shawarar tsayawa, wato ba dai za ka fita baka da wani certificate ba, kana da certificate da ya nuna ka yi shekara ɗaya, ka yi aji ɗaya. Don haka yanzu duk jarabawa gaba ɗaya za a yi ta a cikin watan Zulqa'ada zuwa Zulhijja. To in aka yi shi kenan, kowa sai a bashi certificate ɗin shi. Wanda ya ga dama sai ya zo sai ya ainihin sake registration na aji biyu, ɗan aji ɗaya ya shiga aji biyu kenan ko? To shi kenan. Wanda kuma bai zo ba fa, bai registration ba kenan ko? To in ya ce zai dawo daga baya, sai a ce to ya zo da certificate ɗin shi, sai certificate ɗin shi ya nuna ya gama aji ɗaya. To ba za a ɗauke shi a saka shi tare da abokan shi ba, don yanzu sun wuce shi, sai dai kuma ya jonu da ainihin yan aji biyu haka. Ina fatar mun gane. Yawwa. Sannan kuma su waɗannan ɗaliban, kamar yadda muka ce jama'a, yanzu duk abin ana mataki ne na farawa. Waɗannan ɗaliban da ake musu karatu, yana daga cikin karatutukan da muka tsara za a yi musu ba da daɗe wannan ba ma, za mu fara musu lecture akan abin da ya shafi harka ta na'urar zamani. Ba don kuma ba, saboda yana daga cikin abin da za a karantar da duk ɗaliban Darul Hadisi shine duk ɗalibin Darul Hadisi insha Allah kowa ana so zai iya kuma ya kware game da kwamfuta, namiji ne ko mace. To amma kasantuwar yanzu ita kwamfuta ba a karantar da ita haka kawai a masallaci, saboda ba theory ba ce, practicals ce. Dan theory nata ɗan kaɗan ne. To bai yiwa kuma ka kawo kwamfutoci masallaci, za a yi sallar la'asar kuma a ɗauke su a sake dawo da su. To shi yasa abubuwan za a fara su sama-sama haka, kafin da zara an kammala ginin Darul Hadith, an haɗa komai yana wurin, shi kenan sai a ce 'yan aji ɗaya masu zuwa rana Asabar suna da ajin kwamfuta rana kaza, 'yan aji kaza suna da kaza, 'yan aji kaza suna da kaza. To in aka samu shekara 5 ana haka, to zaka ga Darul Hadisi za ta bayyana, Darul Hadisi din. Amma kamar yadda na ce, wannan tafiya tamu ba ta buƙatar gaggawa. Mai gaggawa zai ga cewa kai, wannan tafiyar ba inda za a je, shi ya kosa a yi oya oya kawai a abin nan. To sai mu ce irin ta Hassan Albanna da yake cewa wannan shukar tamu, wanda duk ya kosa ya ci ta to ya haƙura. Shukar dabino ce, wanda ya shuka ka baya cin ka, haka aka ce wa dabino ko? To dabinon da kenan, banda na zamani na gona in yaku. Wani ya ce yaushe ne lokacin rufe sai da fom? Lokacin rufe sai da fom shine ƙarshen shekara kat. Dama ka'ida ana fara siyar da fom ɗin ne daga Zulqa'ada, Zulhijja, wato wata 2 ake ana ɗaukar ɗalibai. Ina fatan mun gane. Don haka yanzu kamar wannan watan da ake ciki yanzu, dab da ka'idar fara sai da fom ɗin kenan. Watan Shawwal yana fita, to Amma yanzu mun fara sanar da mutane ne, amma a yanzu tun da komai ya zama jahiz, za a iya fara sayarwa da mutane fom ɗin. Wanda da yake son fom yanzu haka, in ya zo da hoton shi da kuɗi, sai a shirya kawai abin nan. Abin da ya sa ba za a sake wuce wata 2 ba, bayan wata 2 nan, wato 31, eh? 30 kai ko ga watan Zulhijja, to shikenan an gama sayar da fom. Don haka fom ɗin za ka iya samun mu a ofis ka siya, za ka iya samun mu a makaranta ka siya, in an zo wurin karatu ma za ka iya magana. Duk inda muke za a zan akwai fom ɗin. Kai dai ya zama ka zo da kuɗi da hoto, sannan da bayanan da za ka cike. In ba za ka samu zuwa ba, sai ka ainihin turo wani. Za ka iya yi wa matarka, za ka iya yi wa 'yarka in ta zama budurwa ce, babbar budurwa. Ba mu son yara 'yan cikwa-cikwa, muna da nasu tsarin su kuma. Hakika saboda tabbatar da tsari na irin waɗannan yara waɗanda za a kira su 'yan saffa kenan in samari ne, in 'yan mata ne a kira su berori. To su ma muna da tsari irin nasu, har ma mun sa an buga mana littattafai na aƙida da hadisi akan irin waɗannan, waɗanda su ba 'yan yara ne 'yan kucu-kucu ba, su kuma ba samari ba, su ne ake kira berori da kuma saffa. To irin wannan ma muna da nasu tsarin, wanda su kuma in an zo za a yi sanarwa akan haka insha Allah. Kamar da yadda muka ce, wallahi manufar mu alheri ce, amma in aiki ya kama ka a Najeriya, to sai ka zama katantanwa, duk kafafuwanka da hannayenka sai sun yi aiki gaba ɗaya. To da haka wani lokacin sai a ga cewa za mu yi iya abin da ba za mu iya ne kawai, abin da ba za mu iya ba sai mu ce wa jama'a su haƙura. Don haka amsar wannan mutumin dai ita ce za a daina sai da fom in Allah ya so a daidai lokacin abin nan, ƙarshen wannan shekara. Na'am, na'am malam. To bismillah, faddal insha Allah, jazakumullah. Na'am. Shine duk shekara ba za a wuce ɗalibai 100 ba. Duk shekara ba za a wuce ɗalibai 100 ba. Manufar ɗalibai 100 ɗin su ne a haƙiƙa azuzuwa uku ne. A haƙiƙa azuzuwa uku ne. Kowane aji a samu mutum 30 zuwa 35. To abin da ya sa, saboda kowa ya san halin ɗaukan ɗalibai musamman na makaranta akwai wabi. In aka ɗauki mutum 100 ɗin nan, kafin wani lokaci sai ka ga saura 60. Yawwa, to saboda haka kawai shine, amma in ba haka ba so ake mutanen su zama rama-rama. Domin abin da muke so jama'a, so ake a karantar da ilimi fa karantarwa ta haƙiƙa. Wallahi ni ɗin nan da kuka gani ba ni da wata muhimma a rayuwa kakaf sai wannan aikin har zuwa numfashina na ƙarshe. Ba ni da wani aiki sai wannan aikin. Duk abin da kaga ina yi, kamar yadda na ce, in ka ji na tafi neman kuɗi kasuwanci, don tabbatar da wannan manufar. In ka ji ina noma ko ina kiwon kaji, don tabbatar da wannan manufar ce. Duk abin da ka ji ina yi, to na ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ce. Saboda haka tunda ko haka ne, sai mu gane to wannan aiki ne wanda wato lokaci zai zo in muka gama gina Darul Hadith, Darul Hadith za ta yi aiki 24 hours, ba a rufe Darul Hadith. Domin sanda ɗalibi kaza ya tashi, lokacin wane zai zo. Sanda ɗalibai suka gama karatu kakkaf, to lokacin 'yan jaridu kuma za su zo su fara aikin editing har zuwa wayewar gari. Shi yasa muke son za mu gayyato ku, kamar yadda muka yi muku lacca akan intanet baiwar Allah, kowa dai ya ji ya ga inda intanet ke aiki. To za mu zo mu muku wata lacca ta musamman akan tarihin aikin jarida da kuma irin gudunmawar da aikin jarida zai iya bayarwa musulunci, don mutanen su san jarida ba jarida ba ce. Wato jarida da Hausa shine ƙarya, to ba jarida ba ce. Na'am, sai wa kuma? Shikenan ko? To dama lokacin da muka yi alkawari ƙarfe 9 ne yayi. Jama'ar musulmi, mu ne muku godiya halarto wannan taro ƙwarai da gaske, kuma mu ne muku albishir da cewa a saurara, mu ne muku albishir da cewa insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatuttuka da muke, amma za mu fara da karatun littafin Umdatul Ahkamil Kubra, Umdatul Ahkamil Kubra ta al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, a masallacin ƙofar gidan Alhaji Lawal Direba, tsakanin magariba da isha ranar Litinin mai zuwa. Tsakanin magariba da isha ranar Litinin mai zuwa, insha Allah ta'ala za a ci gaba da karatun wannan littafi. Muna fatar za a yi wani tsari. Babban malami a Sheikh Samir Ibn Amin Az-Zuhairi ya bayar, an buga mana wannan littafi. Insha Allah ta'ala za a da waɗannan littafai ba da jimawa ba. Amma kafin nan Shine za a rinka yi photostat kamar na shafuka 10, mutane su samu kwafin cikakke tare da tahqiqin madadin wannan ɗan mitsili da ake riƙewa, sai zama ana karanta gaba ɗaya ana tafiya tare da karatun. Amma dai in Allah ya so, wajen kwafi 10,000 za mu shigo da shi Najeriya, wanda sai kowa ya samu a wadace ba tare da wani hayaniya ba. A wadace kowa zai samu insha Allahu ta'ala, ba tare da kunci ba. Amma dai a yi haƙuri insha Allahu ta'ala. Kamar yadda kuma muka ce, ɗalibai waɗanda suke Darul Hadisi wasu ba su kawo hotunansu ba. Wato ku gane jama'a, akwai tsare-tsare da muke a kai. Idan baka kawo hotonka ba, to muna cewa kowa ya ƙoƙari ya kawo hoton shi, a yi marmaza a sa, saboda waɗannan bayanan yadda kake ganin su haka ake shigar da su cikin database ta kwamfuta. To ayyukan ba ayyuka ne jama'a, wato mun tsaya mun yi tsare-tsare ne waɗanda kamar yadda na ce lokaci bai ba mu damar yau mu tsaya mu yi sharhin abubuwan ba, amma mun faɗi abubuwa mafiya muhimmanci waɗanda kuma muna ganin wannan taron zai haifar da fa'ida. Sai dai wata magana da na manta ban faɗi ba ita ce, ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ya sa da yawancin mutane sukan buƙace mu don taimaka musu don tabbatar da nasu manufofin, sai su ce musu a'a, sai su yi fushi. Mu mun yi karatu ne ba don mu tabbatar da taku manufar ba, sai tamu. Duk wanda yake son ya tabbatar da tashi manufar, ƙoƙari yake don tabbatar da tashi manufar. Jama'a, mu duk karatun da muka yi ba mu yi karatu don mu taimaki kowa akan tashi manufar ba, akan tamu manufar kawai, wadda tamu manufar ga ta kuma mun bayyana ta ba dogon bayani. To wani zai zo ya gayyace mu wa'azi, sai mu ce mishi a ba mu da lokacin wa'azi, sai ya ce in an gayyaci wani wa'azi baya zuwa. A'a, mu ba malaman wa'azi ba ne dama. Duk abin da kake ji mu ne na wa'azi ko karantarwa ko menene, mu ne don tabbatar da waɗannan manufofin. To kai in ka ji wani abu namu yayi kama da naka, sai ka ɗauka a to ai shikenan kawai a zo a yi ta abin nan. A'a, in ka gayyace mu sai in mun ga muna da lokaci, amma in muka ga ƙoƙarin gyara taka manufar zai sa mu kuma mu samu cikas wajen tamu, to ba za mu yi ba. Don haka ba ma amsa duk wata gayyata komai muhimmancinta Asabar da Lahadi. Duk muhimmancinta ba za mu amsa ta Asabar da Lahadi ba. Domin me? Ranakun Asabar da Lahadi tun daga safiya har dare, to waɗannan ranaku Darul Hadisi take karatuttukanta. Ma'anar wannan magana shine me? Ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 1 ake karatu da manyan ɗalibai. To kaji kuma sababbin ɗalibai da za a ɗauke su, su kuma daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3:30. Sannan tsofaffin ɗalibai da aka ɗauke su, su kuma 'yan aji biyun yanzu kenan da za su shiga ko, daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. To sannan daga sadda aka yi sallar magariba kuma zuwa ƙarfe 9 sai a haɗu a karatu am. To gaya mana yaushe muke da lokaci? Babu. To in ka ce mu zo mu yi maka wa'azi ranar Asabar, saboda Asabar ce kai kake da mutane da za su taru don jin taka manufar, to sai mu ce ai in muka tafi tabbatar da taka manufar, tamu ba za ta tabbata ba. In ka ce to ai rana ɗaya ce, sai mu ce i rana ɗaya ce, amma wannan rana ɗayar wani ma zai zo gobe daga Kano ya ce shi ma tashi manufar, jibi wani zai zo daga Sokoto, gata wani zai zo daga Gombe. Sai zama kenan in muka biye wa mutane za mu wayi gari namu manufofin ba za su tabbata ba. Da haka in har za ka gayyace mu wa'azi, na ɗaya mu ne za mu sa rana da lokaci, na biyu mu ne za mu sa topic. Kawai in ka zo gayyata za ka aiko, kuma ba a addressing ɗinmu, ba a personalizing ɗinmu wajen address. Ba ka cewa zuwa ga Muhammad Awal Adam ko za ka zo kai mana wa'azi. Muhammad Awal Adam ba mai wa'azi ba ne. Ka buga, ba za ka taɓa samun amsa wannan jawabin ba. Amma buga zuwa ga Darul Hadisi Salafiya da ke Zaria, Najeriya, muna so a zo garin Sokoto ko garin Katsina ko kuma garin Gombe a yi mana wa'azi. Wassalamu alaikum, ga lambar wayanmu, ga adireshi, ga kaza. Sai Darul Hadisi sai ta duba adres ɗinku, sai ta baku ansa, ta sa muku wa'azi ranar kaza ga watan kaza, daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Ina fata an gane. To shikenan, sai in kun amince sai a zo a zauna da ku, sai a yi muku wani bayani. To shikenan sai a je. Wannan magana ta hukunta me? Ba lallai ni Muhammad Awal ne zan je wa'azin ba kenan, nan Darul Hadisi ka gayyata. Amma in Muhammad Awal ka gayyata, to zaka daɗe bai je maka wa'azi ba.
Domin mai wata ran zai mutu. Ko kuwa? To amma kawai ka gayyaci Darul Hadith kawai. Abin da Muhammad Awal zai faɗi shi kowa zai faɗi, inda Darul Hadith ce ta tura shi, shikenan. Amma in kai personalizing abin, kai wane kawai kake so ya zo, to za ka daɗe gaskiya baka samu amsar gayyatar ba. Ɗaya kenan. Shi yasa ka ga wannan lambar waya da muka ce ta Darul Hadis ce, lambar wayar ta Darul Hadis ce. Idan ka buga kawai tambaya ce za ka yi, a wani istifsari ne, wani menene, duk abin da ya shafi Darul Hadis, wannan lambar waya an yi dedicating ɗinta. Za a ƙara mata wasu lambobin wayar ma, amma dai tukuna insha Allah. Amma in ka buga, ka ce to kana son magana da wane, kana son magana da wane, to in wane ne, nemi lambar wayan shi. To kuma in ka same shi, za ka yi magana da shi ne a matsayin shi wannan kawai. Kamar ka ce kana son lambar waya ta, to ban ka bugo tambaya sai in ce ni ma ban sani ba. Tambaya kake so? Eh, Darul Hadis ce, dan duk ƙasar din da ka ji na Darul Hadis ne. Saboda haka ku gane jama'a, wato yadda al'amarin yake shine da ni da ke karantarwa, da ɗaliban, da littattafan, da kasusuwan na video da audio da CD, dukkan mu mallakar Darul Hadith ne. Duka hanni kai na mallakar Darul Hadith ne. Littattafan gaba ɗaya na Darul Hadith ne. Shi yasa wani ya zo ya ce ya ga littafi yana so a bashi, sai mu ce to ya za a baka? Ba namu ba ne, na Darul Hadith ne. Ni ma ba nawa ba ne, na Darul Hadith ne. Ni ma ina so da Darul Hadith za ta taimake ni ta bani, to sai dai ita ba ta magana kuma kaji matsala. To dan haka kaga ba ta ba da kyauta da aka kawai, amma dai za ta iya maka izini ka zo ka karanta ka tafi ka amfani. Shine kawai, wato ana son a yi abu ne wanda kai ka ci amfani, wani ya ci amfani, kai ka ci amfani, wani ya ci amfani. Shine abin da ake so. Kuma daga ƙarshe ina son nuna mana wannan ita ce hanyar da malamai na farko na hadisi suke bi wajen yaɗa manufarsu, don kar ku ɗauka wannan wani sabon aiki ne. Misali, malaman hadisi da suka taso a ƙasar Masar, su al'imamu Ibn al-Mulaqqin, haka Ibn al-Mulaqqin ya rinka kashe kuɗi yana mallakan littattafai. In ya ji an kafa wani malami ya rasu za a sai da littattafan shi, ya ce sai buhu-buhu na kuɗi, sai je a kafa mai kujera, sai ce a yi kuɗin littattafan gaba ɗaya, sai a yi wa littattafan kuɗi gaba ɗaya, sai siya, sai a sa jakuna, sai a kwashe, sai a kai gidan shi. Shi ne ya zo ya kafa makaranta, shi ne ta karantar da ɗalibai. Ga su nan cikinsu ne aka samu su Iraki, su Ibnu Hajar mai Bulugul Maram. Product ɗin aikin shi ne. Shi ya ta wahalar aikin saboda me? Saboda a samar da manufar ta yaɗu. Gashi manufar har yanzu yaɗuwa take ta Ibn al-Mulaqqin. To wannan shine aikin da malaman hadisin suke. A Shekul Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani aikin da ya ta yi kenan, ya ta tara littafan, ya ta tara kuɗin. Yanzu ka je ka buga albanicenter.com akan intanet, subhanallah, yanzu har live program suke. Mashhur in yana karantar da Sahihu Muslim duk ranar Alhamis da magariba, kamar ƙarfe 6 na Najeriya kenan nake jin, ba na manta ba. albanicenter.com, mashhurhassan.com, waɗannan website ɗin da ka buga za ka ga live. Mashhur Hassan mai littafin Alƙaulul Mubin fi Akhta'il Musallina yana karantar da Sahihu Muslim live, sai an yi awa 3 duk ranar Alhamis. Ina fatar mun gane. Wannan wani aiki ne da wannan dattijo ya musu, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shekara 70 yau sun taru, gashi nan suna rawa wannan aiki. An gina Markazul Albani, shine Albani Center. Katuwar cibiya ce wadda ke ɗauke da makaranta da abubuwa, gashi nan sai abin da Allah ya nufa. Ina fatar mun gane. To duk menene ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ce, ita ce ta kawo haka. To idan kun fahimci wannan jama'a, wannan tsarin shine tsarin da ainihin muke bi ko ina muke a duniya domin tabbatar da addinin Allah kawai. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yawwa. Tunda ya ce ma'al imami, ina fatan mun gane. To idan baka samu wannan ba, bin wannan da kai, to me fa'idar shi kenan? Ya nuna wani jam'in ne kenan kuka kulla. To idan wani jam'in ne kuma kuka kulla, Anas ya ce sahabbai in suka zo masallaci suka samu an yi sallah, sai su yi sallah su ɗai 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 ɗai.
Don haka kenan ko da wancan ba a cewa sallar ka ta ɓaci, amma abin da ya fi shine sadda ka zo ka samu liman ya yi sallama, sai ka kabbarta sallar ka kai kai kaɗai. Ina fata an gane. Na Hasanul Basri ko na ce Anas, eh, Hasanul Basri. Allah ya taimaka. To gashi ya ce wa fi lafzin, a wani lafazi, idza adraka ahadukum sajadatan min salatil asri, idan ɗayan ku ya riski sajada, wato raka'a ɗaya a sallar la'asar, qabla an taghruba shamsu, kafin rana ta faɗi, falyutimma salatahu, to ya cika sallar shi. Kafin rana ta faɗi sai ka samu raka'a ɗaya, to ka samu sallah a lokaci, sai ka ciko sauran sallah. Wa idza adraka raka'atan min salati subhi qabla an tatlu'a ash-shamsu falyutimma salatahu. Idan kuma ya riski ainihin wato raka'a ɗaya daga cikin sallah asuba kafin rana ta bullo, to ya cika sallar shi. Cewa ya cika sallar shi ya nuna kenan ya samu sallar a lokaci, tunda ya yi ƙoƙarin ya afkar da raka'a ɗaya aƙalla kafin wannan rana ta faɗi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Gashi ya ce rawahul Bukhari, Bukhari ya ruwaito wannan hadisi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne, a lamba ta 556, wa Muslim, Muslim a lamba ta 608. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sai malam ya ce wa sajadatun ɗin nan, sajada da aka ce, ya'ani raka'a, ma'anar sajada a nan raka'a, kama fi riwayati sabiqa, kamar yadda ya zo a ainihin riwayar da ta gabata cewa man adraka raka'atan min as-salati, wa hiya riwayati Muslimin, kuma wannan riwayar ma ta Muslim ce. Muslim a wata riwayar ya ruwaito cewa idza adraka ahadukum raka'atan min salati al-asri. Kaga fa'idar hada riwayoyi kenan. In ba haka ba a nan sai ka ce sai in ya samu hadda sujuda. A raka'atan. Na'am, alaikum salam. Na'am. Eh, na'am. In ka samu jama'a ta biyu tana sallah, abin da ya fi falala shine ka bi sallar ka kai kadai. Akwai ta'aliki mai tsawo da Malam Samir ya ɗauko mana, wanda ina fatan kafin nan da ainihin zuwa jibir za mu yi karatun wannan littafi, za mu ainihin same shi in Allah so. Ina fatan sai in yi muku photocopy tun da babu a nan naku. In Allah so sai aje sai a yi, wanda za ku gamsasshen bayani na bahasin da Sheikh Ahmad Shakir yayi akan ainihin wannan matsala. Sannan kuma zan zo muku da wasu littafai waɗanda za ku ƙara gamsuwa. A musulunci jama'a, babu maimaita jam'i bayan an idar da ainihin jam'i da asali ratibin limami yake yi. To in mun zo duk za mu yi sauran bayanan matsalolin insha Allahu ta'ala. Allah ya taimaka. To, an Jabir ibn Yazid ibn al-Aswad, daga Jabiru dan Yazid dan al-Aswad, gashi malam ya ce tabi'iyyun thiqa, tabi'i ne wannan amintacce, wasaqahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban, Nasa'i da Ibn Hibban sun ce amintacce ne. Warawa lahu ashabu sunan, kuma malamai masu littattafai a sunan, Sunan Abi Dauda, Sunanin Nasa'i, Sunanin Tirmidhi da makamantansu, duk sun ruwaito hadisin wannan malami, siwa Ibn Majah, sai dai Ibn Majah shi bai ruwaito mishi hadisi ba. To shi Jabiru dan Yazid dan Aswad din tabi'i ne, ya ce an abihi, daga mahaifin shi Yazidu dan Aswad, annahu sallama annabi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa gulamun shabun. Shi mahaifin na Jabir ɗin, wato Yazidu dan Aswad, ya ce yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin yana yaro matashi. Falamma salla, da Annabi ya gama sallar shi, idza rajulani lam yusalliya fi nahiyatil masjidi, sai ga wasu mutane guda biyu su a can gefen masallaci ba su ainihin yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Fada'ahuma, sai Annabi ya kiraye su. Fada'a bihima, sai Annabi ya kiraye su. Ko to fada'a bihima ko fada'ahuma? Fada'a bihima, to sai ya sa aka kiraye su. Abin da ya sa na tsaya in yi wannan bayanin kenan. Kamar yadda Allah a cikin Alkur'ani ya ce wamsahu bi ru'usikum, Allah bai ce wamsahu ru'usakum ba. Cewa da ya wamsahu bi ru'usikum, wannan ba'un din tana nuna to ba haka kawai ake shafar kai ba, sai da ruwa. Ku shafa wa kanku ruwa, shine wamsahu bi ru'usikum. Nan da ya ce fada'a bihima, sai ka ce sai ya sa aka kira su. Faji'a bihima, kaga sai riwaya gaba, bayanin gaba sai fassara.
Sai aka zo da su. Tur'adu fara'isuhuma, gabansu yana faɗuwa. Kaji Hausa kenan. Fara'is shine naman da ke nan dama da hagu wanda yake tsakanin shi ne zuciya take. An gane? Shine fara'is. To sai kaga Hausa ko? Sai gabansu yana faɗuwa. To, gabansu. A wata Hausa kuma in aka ce gaba, me ake nufi? Azzakari ko farji? To kaga Hausa ba dabo ba. Faji bihima tur'adu fara'isuhuma, sai ainihin aka zo da su gabansu na faɗuwa. Faƙala, sai Annabi ya ce da su, ma mana'akuma an tusalliya ma'ana, me ya hana ku ku yi sallah tare da mu? Jama'a, kun ji yadda Annabi yake, sallallahu alaihi wasallam. Su sun tsorata, yau kam su sun shiga uku. Amma su hujjarsu shi ne mai yiwa sun yi sallah a anguwarsu, an ce akwai wa'azi ko karatu, ko sun zo da tambaya, ko sun zo da matsala, sai suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi sallah. Kun fahimta jama'a? Sai suka ce to na yana sallah, yawa yana sallah. Sai suka ja gefe suka tsaya. Da aka idar da sallah, a ganin shi shi ba su yi sallah tare da su ba. Haka sai ya faɗa, ya ce a zo da su. Da aka zo da su sai ce, me ya hana ku? Bai hau cewa to yanzu ku dama ba ku bin musalla ko to kun kafirta, a'a. Sai ce, ma mana kuma an tusalliya ma'ana, me ya hana ku yin sallah tare da mu? Kala, sai suka ce, qad sallaina fi rihalina, mun yi sallah ne a gidajenmu. Abinda suke nufi da rihalu a nan anguwanmu, a anguwanmu muka yi sallah. Kala, sai Annabi ya ce mai kala, sai mai riwaya shi ainihin wato Yazidu dan Aswad ya ce, faƙala, sai Annabi ya ce musu, la tafa'alu, to kar ku sake yin haka. Me yake nufi kar ku sake yin haka? Kar ku sake sallah a anguwarku? A'a. Idza salla ahadukum fi rahlihi, idan ɗayan ku yayo sallah a anguwarsu ko a gidan shi, thumma adrakal imama, sai ya zo ya riski liman, falyusalli ma'ahu, to ya shiga ya bi limamin sallah, ya yi sallah tare da shi. Fa inna lahu nafila, wannan sallar da ya to ta zama ƙari gare shi, ta zama nafila. To wannan hadisin ya karantar da mu daga ciki shine in kana shugabancin mutane, kakkai saurin zartar da hukunci akan abin da kaga sun yi ba daidai fa, sai ka bincike su. Su kuma a ƙa'ida ta biyayya shugabanci, ana son su da su faɗi gaskiya, kas su yi ƙarya don kare kansu, su faɗi gaskiya. Ina fata an gane. Idan suka faɗi gaskiya, idan akwai abin da ya dace su yi, sai ka nuna musu kamar nan asalin abin da suka yi ba laifi ba ne, laifi da zaka ce kabira, amma a'a, sun yi asarar wani lokaci a banza. Wannan tsayawar da suka yi suna jiran masallata, da sun shiga sallah azahar ce, sai suka samu raka'a biyu daga ciki, sai su yi sallama, ta zama musu nafila. A'a, sai suka samu sallah azahar ce, sai suka samu raka'a uku daga ciki, sai su tashi su ciko ɗaya, ta zama musu sallah azahar nafila. A nan Annabi yana nuna muhimmancin amfani da lokaci, shine kar ka bar wani lokaci ya tafi a banza. Kaga wannan shine time management. Musulunci shi yake da time management, ririta lokaci, amfani da lokaci don cin wata moriya. Waccan tsayawar da kai dai baka ce kallon masallata ko jiran masallata ibada ba ce ko? To me kake yi? Ba abin da kake yi. A'a, tasbihi ka tsaya yi, tunda kaga suna sallah kana jiran su, shigo ka yi tasbihin a sallah yafi. Karatun Qur'ani kake, shigo ka yi karatun.